Kullum mu fatan mu shine idan an zo lokaci yayi, jagori yadda aka fitar da son zuciya aka zaɓi Balaraban gwamna, al'umma suka karɓa kuma ake ganin alheri a haka, al'umma ma sun karɓa suna jin daɗi. To haka a haska wannan tafiya a local government 44 domin ci gaban Kano da ƙananan hukumomi, domin jihar Kano tana da buƙatar ta samu haɗin kai na shugabanni. Yanzu dubi abin kaico da abin Allah wadarai, shugabannin ƙananan hukumomi masu tafiya waɗanda wannan lokacin su ya ƙare, saura kwana 10 ta rage su bar ofis, suka ɗauki kuɗin local government na al'umma ba su yi masa aiki ba, suka tafi ƙarar mai girma gwamna Balaraban gwamna akan cewa ba su yarda a yi haɗaka, wanda doka ce ta haifar da asusun bai ɗaya, asusun haɗaka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Sunusi Mustapha Dan Alaji, shugaban ƙungiyar Abban Comrade Alherin Kano na jihar Kano.
To Sunusi Dan Alhaji, da me kake tafe?
To mun zo ne domin kira ga al'ummomin ƙananan hukumominmu da ke zaune a local government 44 a faɗin jihar Kano, domin mu fara haska musu waɗanda ya kamata idan lokacin zaɓen fidda gwani ya zo 'yan takara su mai da hankali a kansu. Mu haska wa jagorori, sannan kuma mu haska wa al'umma, domin abin da muke fata shine an samu sauyi, an samu alkhairi ya bayyana a jihar Kano tun ranar 29 ga watan Mai 2023. Tsawon wata 8 kenan muke sharɓar roman demokuraɗiyya. Mu al'umma jihar Kano muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama kuma a wannan lokaci. To irin wannan roman demokuraɗiyya muke sanya dire a local government 44, domin gwamna duk yadda kai da ƙwazon aiki yana buƙatar tallafi na shugabannin ƙananan hukumomi a faɗin local government 44 da ke jihar Kano.
To amma wasu za su ce ba za ku bari su waɗanda suke a wannan yankuna su zaɓo abin da suke gani ya fi cancanta da su ba?
Mu fa 'yan gwagwarmaya ne, wakilan al'umma ne. Shi yasa na ce maka ni ne ciyaman na ƙungiyar Abban Comrade Alherin Kanawa na jihar Kano, wanda kusan wannan ƙungiya shekara 6 muna fafutuka. Muna so mu faɗakar ne, mu nusar da al'umma ko mu haska musu waɗanda ya dace, waɗanda in an bi su in Allah yarda ba za a koma gidan jiya ba, irin wannan ciyaman da suke yanka filayen jama'a, suke sai da makarantu, suke yanka asibitoci, suka sai da tashoshin mu da ake lodin mota. Duk mutane sun wulaƙanta a local government 44. Muke fatan yadda Abba Kabir Yusuf ya zo domin ya farfado da jihar Kano daga dogo suma da ta ji a lokacin mulkin Abdullahi Umar Ganduje, wanda suka ɗauka jiya ta wuce gobe za ta zo ba. Shi yasa muke so mu haska wa al'umma cewa local government ɗin nan tamu tana da buƙatar yadda muka tsaya tsayin daka muka zaɓo Balaraban gwamna Abba Kabir Yusuf jinin Kwankwasiya, wanda ya zo a cikin wata 8 ya samar da nasarar da kullum muna faɗa gwamnoni sai ka tare nasarar su, wani ma jihar tun da aka ba jihar zuwa yanzu ba su samu nasarorin da Abba Kabir Yusuf ya cimma ba a ƙaramin lokaci.
To da yawa suna ganin kamar tona mai na za a yi, ma'ana ba za a bar wasu tsagi waɗanda ba sa Kwankwasiya ko NNPP su ma su samu damar tsayawa takara ba.
Ai mu a fahimtar mu duk mai kishi mai son al'umma yana Kwankwasiya. Duk wanda ke son ci gaban matasa, ci gaban mata, ci gaban inganta harkokin lafiya a jihar Kano, ci gaban noma, ci gaban sana'o'i su bunƙasa, al'umma su ce sun gode da shugabancin da ake musu a jihar Kano, to na tabbatar maka yana cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
To amma ba a ganin wasu suna kallon kamar ku ba kwa jure adawa ko kuma hamayya ta siyasa, shi yasa watakila ba za a so daga gefe guda wasu su haska inda ake ganin cewa akwai alama a gyara ba.
Ai kullum muna faɗa, in ana cewa Kwankwasa kanshi yana faɗa, shine shagon siyasa, shagon duka a siyasar Najeriya. Tun da aka fi siyasar Najeriya shekara 24, a gidan Rediyon Freedom ina faɗa ina ƙara faɗa, ba a samu ɗan siyasar da aka yi wa hamayya ko ma aka yi maƙiyayya ya zama kamar gaba, yaƙi ake tsakanin jagora Kwankwasa da ke son ya tabbatar da yanci da walwalar talakawa da kuma masu hamayya da suke son su zama 'yan jari hujja, 'yan kama karya, 'yan taushe demokuraɗiyya. Kana kallon yadda abubuwa suka faru a shekara 8, babu demokuraɗiyya. Mu mun yi gwamnati 1999 zuwa 2003, mutane sun yi son barka, an gyara local government, an gyara jiha. Sannan 2011 zuwa 2015 mutane sun son barka, suna godiya ga Allah. Ina so in gaya maka, amma mu hamayya ake akan mu muke hamayya da wanda suke gaza ci da al'umma gaba, suka kasa kawo harkokin lafiya ingancinta, harkokin ilimi, harkokin masana'antu. Kwankwasa ne fa, Allah ya ji kan Madugu ba dan ya mutu ba, ya kafa tashar wutar lantarki guda biyu da faɗin tarayyar Najeriya ba wata jiha da ke da wutar lantarki mallakin kanta irin jihar Kano, wanda alhamdulillahi nasara ta zo a lokacin Abba Kabir Yusuf. Wutan nan ta shigo birnin Kwankwasiya da birnin Amana Har an sa ta a Zaria Road. Kaga ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, da kuma jagororinmu da suke tsayin daka, musamman yanzu in ka kalli karamar hukumar Tofa, tana da buƙata a samu shugabanci na ƙwarai, shugabanci na gari wanda ya tafi da kowa. In ka kalli Honorable Adam Abubakar Mai Nasara Yanoko, in Allah ya dan an bashi dama a karamar hukumar Tofa, zai zama da ita sabuwar Tofa, za a samu bunƙasar tattalin arziki, al'umma za su amfana.
Wai waccan magana da kuke yi na cewar an yi muku tayin shiga APC a kan titi, da za a je kafa da kafa a yi tayin, za ku zo ku haɗe ɗin a ci gaba da tafiya don
Kafin na baka ansar tayin APC, idan ka karamar hukumar Tarauni, akwai matashi Amir Abdullahi Kima Darmanawa, mutumin kirki, dan Kwankwasiya. Mu kuma muna so mu gaya maka, duk mai halin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mai halin Balaraban Gwamna Abba Kabir Yusuf, mai halin Excellency Deputy Gwamna dan masanin Kwankwasiya Kwamada Aminu Abdulsalam Gwarzo, sanyi mai kashe zafi. Muna so mu tabbatar da al'umma cewa wannan al'amura sun dire. Idan kalli karamar hukumar Karaye, muna da jagora kuma dattijo Wazana Baba Tudun Kaya, wanda ake cewa Zannan Karaye. Wannan mutumin kirki ne, dattijo ne mai faɗa da cikawa. Al'ummar Karaye, dama ce a gare ku, sannan babban albishir ne. Sannan idan ka kalli karamar hukumar Kumbotso, Kumbotso gida ne. Kumbotso akwai iyayen gidanmu irin su Mustapha Baka, waɗanda kullum suke ƙoƙari su ga an samar da shugabanci mai inganci da quality a karamar hukumar Kumbotso. Nan ma ina so in haska al'umma dan Oga a karamar hukumar Ungogo. Wannan matashi ne, mutum ne na mutane, Janiru Dan Oga. Al'umma suna son shi, suna mai fatan alkhairi. Kullum mu fatan mu shine idan an zo lokaci yayi, jagori yadda aka fitar da son zuciya aka zaɓi Balaraban gwamna, al'umma suka karɓa kuma ake ganin alheri a haka, al'umma ma sun karɓa suna jin daɗi. To haka a haska wannan tafiya a local government 44 domin ci gaban Kano da ƙana hukumomi, domin jihar Kano tana da buƙatar ta samu haɗin kai na shugabanni. Yanzu dubi abin kaico da abin Allah wadarai, shugabannin ƙana hukumomi masu tafiya waɗanda wannan lokacin su ya ƙare, saura kwana 10 ta rage su bar ofis, suka ɗauki kuɗin local government na al'umma ba su yi masa aiki ba, suka tafi ƙarar mai girma gwamna Balaraban gwamna akan cewa ba su yarda a yi haɗaka, wanda doka ce ta haifar da asusun bai ɗaya, asusun haɗaka, joining account, local government da state government, domin a ci da jihar Kano gabaki ɗaya gaba, domin duk inda gwamna zai aiki a local government ne.
Amma ana zargin ai abin da za a yi ɗin wai kamar ba shi ake buƙata ba, akwai buƙatar a shiga waɗannan ƙananan hukumomi a masu aiki wanda yake na ciyar da su gaba.
To ai ina so ka sani, mu in an dawo magana ci da su gaba, ai kai ka san cewa gwamnatin Kwankwasiya faɗa da cikawa ce. Kullum muna faɗa, aikin Kwankwasiya na da kirari guda uku. Duk ɗan Najeriya ya san wannan, ko a ina mutum yake a Najeriya, ko Bayarabe, ko Inyamuri, ko Bafulatani, ko Bahaushe, in an ce Kwankwasiya abin da ake nufi amana, gaskiya da riƙon amana, ido ya gani, hannu ya dafa, kafa ta taka, shine aikin Kwankwasiya. In na dawo magana ka akan cewa ya zami da masu cewa a haɗe an mana tayi akan titi, ai kai ka san tuwon girma mai shi nama. Tayi ne fa aka ce a kawo. Ai kamar yadda mai magana da yawun gwamna ya faɗa, mai gidan Musunusu Bature Dawakin Tofa, ya ce sai an biyo hanya ta halak sannan a ba da ansa. Magana ce aka tsinta a kwararo, suka yi kira a kwararo kuma an bar shi a kwararo. Kullum abin da nake so ka gane shine ita Kwankwasiya a jihar Kano ba maganar jam'iyya ake ba. In ana maganar siyasa in general, in aka ce siyasar Kano shine Kwankwasiya, saboda duk wata jam'iyya, duk wani ɗan jam'iyya aka magana Kwankwasiya narkewa ake yi. Allah ne ya kawo dama ya ba Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sadaukar da kanshi ba dare ba rana, ya ceto al'ummar jihar Kano suka fi kowace jiha. Duk in ka bar Kano ka tafi ƙauye. Duk ɗan jihar da ya zo daga jihohi 19 na arewacin Najeriya, in ya zo Kano ya zo birni. Kuma tushen kafa wannan birnin da ya zama alƙarya da take haskawa ƙasashen Afirka ta Yamma shine Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso jagora, wanda ake cewa Madugu. Kuma kullum
Da mai ɗan Alhaji zai karkare.
To ai ni saƙona a yau shine, babban saƙona dama shine mu koma cikin hankalinmu. Allah ya taimake mu mun zaɓo jagora, shugaba adali, Balaraban Gwamna Abba Kabir Yusuf. Idan ka kalli yadda aka ba mu ɓangaren scholarship dama wajen mai gidana Honorable Kabiru Getsa Haruna, ya zaga sakatare na scholarship, kwanan ne daga ƙasar India, sama da kwana 40 ya kai ziyara domin bibiyar harkokin ɗalibanmu suke ciki, yanayin lafiyarsu, abincinsu, gurin kwanansu. An tabbatar kuma kowa na gani a bidiyo, social media ana ta yadawa. Al'amuran ci gaba na harkar ilimi, musamman ilimi mai zurfi, ya bunƙasa. Kuma a nan nake ƙara ɗaukar wannan damar domin in yaba wa mai girma kwamishinan ilimi Umar Hano Doguwa, wanda ake cewa lakabi da ɗan aljanna. Dubi yadda makarantun firamare da sakandare suka bunƙasa, al'amuran ci gaba sai dai ka ce san barka. Kano ta yi, an samar da sabuwar Kano, musamman ta fuskar ilimi, ta fuskar wutar lantarki, ta fuskar ababen more rayuwa. Dubi ka kalla ilimi fa, yau nake kallon motoci misalin ƙarfe 6:30 zuwa 7 a gidan Murtala suna ta tafiya makarantar nan da Kwankwaso ya gina ya samar a ƙasar Nijar. Na yi farin ciki, na ji daɗi, na ga an jera motoci Na ce ina za su tafi? Aka ce za su tafi Nijar ne, wannan sakandare da Kwankwaso ya gina da ake Faransanci da Turanci. Kaga wannan alherin na Kwankwaso wanda Abba Kabiru sai zai bunƙasa. Kuma karfa ka manta, kwamishinan ilimi Umar Doguwa ya jagoranci mai da ɗalibai 'yan asalin ƙasar jihar Borno, dubannin ɗalibai wanda suka zo jihar Kano suka haddace Alƙur'ani, suka samu digiri a tsawon shekara 12. Wannan hesan barka, ma'aikatar ilimi ta bunƙasa. Wannan kaga mu jinjinawa mai girma gwamna da ya zaɓo haziki shi Umar Doguwa, wanda dama tsohon kwamishinan higher education ne. Kaga harkar ilimi ta bunƙasa. Duk inda kai a garin nan za ga motoci bas bas na amana ɗin nan na Kwankwasiya suna ɗaukar mata suna kai su makaranta kuma su dawo da su. Saboda haka wannan shugabanci ne da muke fatan ya dire a local government 44, shine babban burinmu a wannan lokaci.